Cikin shirin namu na yanzu za ku ji cewar rikici akan kofin shayi wani matashi ya hallaka abokinsa har lahira anguwar Ja'en a nan Kano. Sai dai ya ce tsautsayi ne wanda baya wuce ranarsa. Za ku ji yadda wata mata ta bayyana yadda ta ce daga zuwa asibitin Waziri Gidaɗo aka samu wata ta sama da jaririnta da har ya zuwa yanzu dai mai sauraro maganan nan da nake maka babu jariri ballantana zanin goyo.
To ni kuma kaina ya kalli can, ban san sannan suka ɗaukan min da aka fita da shi. Ubangiji Allah ya bayyana min shi in yana raye, in kuma ya mutu Ubangiji ya yi min sakamako.
Wayyo! Ana murna an rabu da bukar, ashe dai Habu na kan hanya. Ƙasa da mako guda da ta tsiye wata mata unguwar Dawakin Dakata da aka zarga da satar jinjiri a buhun bakko, sai gashi wata matar har wa yau a karo na biyu ta zo hannu a lokacin da ake tsaka da cinikin wasu yara da ta yaudaro da sunan za a ba su tallafi. A dakace mu. Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, Abubakar Haruna Galadanci ne ke muku sallama ta cikin wani sabon shirin na ƙwaryar ƙira da ‘yan magana kan ce mai komai da akwai. Bari mu faro shirin na yau daga kotu, wanda a yau dai a iya cewar kullalliyar fuskar matar nan da ta yi tsayuwar gwamin jaki a kotu, idanuwan ta a rufe, ga takobi da sikeli, su ne suka nuna iko akan wani tsoho da 'yan sanda suka gurfanar a kotu, bisa tuhume-tuhumen da alkali ke cewa ya zama tilas a yi wa wannan tsoho ladabi. Tun farko dai 'yan sandan sun gurfanar da tsohon ne amma fa na roba da laifin zakewa 'ya'yansa na cikinsa, waɗanda a ƙarshe dai kotun ta ce irin wannan saba likita ba da ita ba wai gaɗa a kabari. Aisha Rabi'u Musa tana da ci gaban labarin.
A yau Litinin ne dai kotun da ke Ikejan jihar Legas ta yanke wa mutumin mai suna Ademola Oladimeji hukuncin ɗaurin rai da rai bayan da aka same shi dumu-dumu da aikata laifin lalata da 'ya'yansa uku waɗanda suka haɗar da 'yar shekaru 5 jal a duniya, sai kuma mai biye mata mai shekaru 7 da kuma babbarsu mai shekaru 9. Da yake yanke hukuncin, mai shari'a Abiola Soladoye ya bayyana cewa shaidun da aka gabatar a gaban kotun sun tabbatar da laifin da ake tuhumar mutumin na cin zarafi, da ta ce shaidun uku sun tabbatar wa da ɗan sandan da ke bincike tare da mahaifiyarsu. Ta ce bayan an yi nazari sosai kan shaidun da ke gaban kotun, yaran su ma sun bayyana tasu shaidar ba tare da jin tsoro ba ko fargaba kan yadda mahaifin nasu ya yi lalata da su. Mahaifiyar yaran kuma mata ga wanda ake tuhuma, a cikin shaidun da ta bayar ta bayyana cewa yaran nata sun kai mata koken cewa ga abin da mahaifin nasu yake musu, da ta ce daga nan ne kuma na sanarwa da hukuma abin da yake faruwa, inda shi kuma wanda ake tuhumar ya musanta zargin da ake masa a gaban kotun. Mrs. Soladoye ta kara da cewa halin wanda ake tuhumar ya kasance abin kyama kuma abin muni a cikin rayuwarsa. Ta kuma ce su ma masu gabatar da ƙara sun gaza tabbatar mata da tuhume-tuhume guda uku da ke da alaƙa da ƙazantar da wannan mahaifi ya aikata ga 'ya'yan nasa, inda a nan take dai mai shari'ar ta yanke hukunci ga shi wanda ake tuhuma kan laifin da ya aikata, da hukuncin nasa ya kasance ɗaurin rai da rai a gidan ajiya da gyaran hali. To sai mu ce Allah ya kyauta, ya kiyashe mu da bin ruɗin zuciya, ya kuma shiga tsakanin nagari da mugu.
A gaishe ki Indo, kuma da fatan dai Allah ya kare mu da faɗuwar kuttun fitsari. To da yake dai muna batun ne na ƙorafi da kuma kotu, bari kuma mu dawo nan Kano mu je ga yadda wani magidanci mai suna Garzali Wada Ibrahim ya zargin cewa daga zuwa bankin UBA a inda yake adana asusunsa da 'yan kuɗaɗensa na cin abinci, ƙarshe dai sai gashi sama da naira miliyan 3 ne suka yi ɓatan dabu. A lokacin dai da lamarin ya faru, Garzali Ibrahim ya bayyana cewa daga zuwa bankin domin dai a saita masa application na wannan banki da zai dinga hada-hadarsa akan waya ba tare da ya je bankin ba, kasancewar ci gaban da aka samu duniya a tafin hannunka, komai za ka iya mutsuka shi, ƙarshe dai shi aka mutsuki. Wakilinmu Ibrahim Hassan Baƙo Ɗan Batta ya haɗa mana rahoto na musamman akan haka.
Garzali Wada Ibrahim, wanda mazaunin unguwar Yakasai ne a nan Kano, ya ce tun da fari ya kai korafin ne bankin domin a gyara masa manhajar da yake amfani da ita domin tura kuɗi, wato mobile app, inda ya haɗu da wani ma'aikacin bankin mai suna Osaka Omada da ke ɓangaren kula da kwastomomi, wanda ya sake gyara mishi manhajar ta wayar salula. To sai dai bayan wasu kwanaki da yin wannan gyara, aka fara cire masa kuɗi ba tare da izininsa ba, kuma a cewarsa an yi amfani da wannan manhaja da aka gyara masa a wata wayar daban, aka kuma tura kuɗaɗen ba tare da ya sani ba. Garzali ya ce ya yi mamaki kuma ya yi zargin Osaka Omada na UBA ɗin Sharaɗa, wanda yake zargin shi ne ya yi masa wannan aika-aika, domin babu wanda ya ga lambobin sirrin cire kuɗi daga manhajar sa face Osaka.
To da na je su min su Gyara min, sai ma'aikacin bankin ya karɓi wayata, sai ya ce in zauna, na bashi. Bayan na bashi, sai da ya shiga ya gama abin da zai, sai ya ce gashi in sa code ɗina, ya gama min downloading ɗin app ɗina. Sai nake tambayarsa, ya aka ka fito min da account number ta, kaga abin da yake ciki? Sai yake cewa wannan normally in suka yi wannan haka yake. Sai ya ce in sa code ɗina, iya tsaye tashi ya kalli code ɗina na sa. Bayan ya sa, sai na gwada transfer a gabansa na 20,000, sai na ga abu ya yi.
Garzali Wada ya ce a ranar 26 ga watan Nuwambar 2023 an cire wasu kuɗaɗe ba tare da izininsa ba daga cikin asusunsa wanda suka kai naira miliyan 3,390 kuma ta wannan manhaja. Kashi na farko na kuɗaɗen da aka sata sun kai kimanin naira miliyan 2 inda aka tura su zuwa asusun bankin Wema mai lamba 7790847364 mai ɗauke da sunan BST POS Musa. Haka zalika kashi na biyu na kuɗin da aka cire wanda ya kai kimanin naira miliyan 1,300,000 su ma an tura su ne zuwa asusun OP mai lamba 9068129712 mai suna Angela Anulika Weki.
To washe gari da safe kawai sai na ga an ɗaukan min 390,000. Ina nuna abokina, kawai sai na ga an ɗau 1 miliyan, an ƙara ɗaukan 1 miliyan, an ɗau 1 miliyan, naira 3,390,000. Na tashi washe gari ba a yi, a ranar ba a yi, na je banki na samu manaja, na ce wa manaja ga matsala ta, ma'aikacin ku ga abin da ya mun. Sai suka ce a zan ce ma'aikacin su ba zai mun komai ba. Suka tambaye ni account number ta, na gaya musu, suka ce in je nan da kwana 2 in dawo. Washe gari na kwana 2 na koma, ba su ban wata gamsasshiyar magana da zan san ina kuɗi na yake ba.
Garzali ya ce ya yi yunƙurin neman haƙƙinsa domin a dawo masa da kuɗaɗensa, amma hakan ya ci tura. Hakan ne ma ya sa ya kai ƙara ga jami'an 'yan sanda, wanda har ta kai ga an kama Osaka Omada na bankin UBA. Sai dai daga bisani Garzali ya yi zargin an sake shi ba tare da an samu wata kwakwarar makama da haƙƙinsa zai fito ba. Kafin kammaluwar wannan rahoto mun yi yunƙurin ji ta bakin mahukuntan bankin UBA da ke Sharaɗa, sai dai sun ce babu damar magana da manema labarai.
To a nan kuma ɗaya daga lauyoyin nan da ke rajin kare haƙƙin ɗan adam a nan Kano, Barista Badamasi Suleiman Gandu shi ne ya tabbatar da shiga tare kuma da ɗaukan matakin shari'a akan wani ƙasur gumi can a yankin Dawakin Tofa, waɗanda bayanai ke tabbatar da cewa ya zake wata yarinya da a ƙarshe har ta kai ga ta haihu, bayan kuma ta haihun ta haɗu da larurar jijjiga wanda kuma sanadiyar hakan ne komai dai ya kace mai waccan yarinya kasancewar gaba da baya marainiya ce. Barista Badamasi Suleiman Gandu ya bayyana cewa duk da yunkurin da aka yi domin yin rufa-rufa akan wannan al'amari, kasancewar wancan mutum na barazana cewa in dai kuɗi na magani daga nan Hallus Edit House to fa babu abin da zai gagare shi. Badamasi Gandu ya ƙara da cewa tuni dai suka shigar da ƙorafi kotu akan wannan gadamurki, wanda kuma tuni kotu ta yi umarni da 'yan sanda da su gudanar da bincike na sosai tare kuma da dawo da lamarin kotu, wanda daga nan kotu za ta ga abin da ya dace. Bari kuma mu leƙa asibitin Waziri Gidado da ke nan Kano, biyo bayan yadda wata mata ta yi kuka gami da zargin cewa daga zuwa wancan asibiti sakamakon lalurar da ta same ta na ciwon ciki, tun bayan da ta haifi wannan yaro, a ƙarshe dai daga neman lafiya wata lalurar ma da ciwon da har ya zuwa yanzu bata san ranar warkewarsa ba ta haɗu da shi. Malama Aisha mai ɗauke da ɗanyen goyo ta bayyana cewa bayan ta haihu ta je wancan asibiti sakamakon ciwon ciki, to sai dai abin mamaki da damuwa 'yan awanni kaɗan a lokacin da aka kai ta asibitin sakamakon tsananin ciwon cikin da take fama da shi, likitoci kuma suka bata kulawar da ta dace. To amma dai bayan bacci ya ɗauke ta ne daga bisani farkawar da za ta yi, jaririn nata ya ce ɗauke ni inda kuka aji.
Abin da ya faru da ni kawai kaddara ce Allah ya ɗoro min. Ɗana ina zaune da shi, Allah ya kawo min sanadin wacce ta ɗauke mini shi. Shekaran jiya na haihu ran Alhamis, jiya ranar Juma'a, misalin ƙarfe 8. Ba ni da lafiya ne. Nan ina zaune ciki na ya kama ciwo, he na sauka ƙasa na ɗan kwan. Yaro na yana kwance a nan gurin. To a tsakanin su dai ita kuma wannan mai baiwa Allah da ta zo, ni da man ban san ta ba. A waje suka haɗu da ita. Shine sai gashi ni kuma ina naɗe ina ciwon ciki, to ni kuma kaina ya kalli can, ban san sannan suka ɗaukan min da aka fita da shi ba. Yanzu abin da nake so kawai a taya ni da addu'a, Ubangiji Allah ya bayyana min shi in yana raye, in kuma ya mutu Ubangiji ya yi min sakamako.
To sai dai daga bisani hukumar da ke kula da asibitocin ta jihar Kano ta bayyana cewa zargin da wannan mata ta yi ba haka yake ba, domin kuwa lokacin da suka zo wancan asibiti, jaririn su dai ya ɓata ne a lokacin da yake hannun kakarsa. A cewar mai magana da yawun hukumar, Samira Suleiman ta bayyana cewa al'amarin dai da ya faru ranar Juma'a 19 ga watan Janairu na shekarar nan da muke ciki, jinjiri dai na hannun kakarsa, wanda kuma da kanta a cewar Samira Suleiman ta ɗauko jinjiri ta kuma fito da shi waje ta kuma miƙa wata mata da ita.
Kanta bata iya gane hakikanin wacece ba, ballantana dalilin da ya kawo ta asibitin, ta kuma tafi ta sallah, wanda bayan ta dawo sallah ne waccan mata aka neme ta ƙaurawan bai aka rasa. Can kuwa daga yankin ƙaramar hukumar Ungogo wata ƙura ce ta taso wadda yanzu haka an fara nuna yatsa tsakanin ɗan majalisar tarayyar yankin na Ungogo da Minjibir Sani Adamu Wakili da kuma ɗan majalisar na baya mai murabus Honorable Sani Ma'aruf Mai Wake. Takaddamar dai ta samo asali ne sakamakon aikin titin Bacirawar Madugu zuwa Katsinawar Ungogo a yankin na Ungogo da shi ɗan majalisa Sani Adamu Wakili a yanzu ya ƙaddamar a 'yan kwanakin da suka gabata, yana ikirarin cewa aiki ne da ya samo shi a majalisa. Sai dai a cewar Honorable Sani Ma'aruf Mai Wake, tsohon ɗan majalisar tarayyar yankin, ya bayyana cewa zulaƙe ne kawai, domin kuwa hakikanin wancan aiki a lokacin yana majalisa ya shiga ya fita wajen ganin cewa al'ummar wancan yanki sun amfana. Wannan aikin titi dai na kimanin naira miliyan 400 ya haifar da takaddama tsakanin ɗan majalisar na yanzu da na baya, inda kowannen su ke ikirarin cewa shi ne ya kawo wannan aiki. Ranar 11 ga watan 6, Honorable Mai Wake ya kaddamar da fara yin aikin, an kuma kafa allon talla na gwamnatin tarayya mai ɗauke da sunan Sani Ma'aruf Mai Wake a shekarar 2022, amma bayan ya kaddamar da aikin wasu mutane sun zo gurin sun kuma cire wancan allo. Daga baya kuma an kawo wani irin sa mai ɗauke da sunan Sani Wakili Adamu da kuma shekarar 2024 a makala jiki. Kuma shi ma Sani Wakilin ya yi bikin buɗe aikin har ma ya bayyana cewa wannan aiki shi ne nemo shi domin dai al'ummar da suka zaɓe shi su dangwali Roman demokradiyya. A yayin bikin buɗe aikin ne Honorable Sani Adamu Wakili, wato dai ɗan majalisar tarayyar na yanzu, ya bayyana cewa za a yi masa rintan aiki, har ma dai ya gargaɗi shi tsohon ɗan majalisar wato Mai Wake akan ya daina yi masa katsalandan a irin ayyukansa. To sai dai mai sauraro ka san da yake ‘yan magana kan ce, bawa da bakinsa wuyar sayarwa ne da shi. Honorable Sani Ma'aruf Mai Wake a wata murya mai ɗauke da kwanan watan 13 ga watan 6 na shekarar 2023, wanda a wancan lokaci shi Mai Wake yi wa mutanen yankin albishir akan wannan aiki na kwalta a yankin Bacirawar Madugu, na nuni da cewa wannan aiki fatin a zamaninsa aka yi shi, kamar da yadda muryar ke nunawa kuma a cikin watan shekara da muka yi ban kwana da ita.
Muke gode wa al'ummar jihar Kano, musamman ma na Minjibir da Ungogo, da suka sahale mana suka zaɓe mu a shekara ta 2019 zuwa 2023. Cikin ikon Allah subhanahu wata'ala mun gudanar da ayyuka da yawa, mun kawo ƙudurarruka a majalisar tarayya, mun yi ayyuka na raya ƙasa, musamman aikin asibiti, gina masallatai, hanyoyi, gina makarantu, harkar ilimi kenan, sannan kuma da ba da ruwan sha, da ba matasa aikin yi, da ba mata jari, da ba matasa kuma jari, da ba al'umma ababen hawa don dogaro da kai. An samu sahale wannan abu ne duka a shekara uku, a shekara ta 2023, a shekara ta ƙarshe kenan. Akwai abubuwa da yawa, akwai fitilu masu amfani da hasken rana masu yawa da za su fito, akwai asibiti da za a gina a Kuru, akwai hanya da za a yi a Bacirawa layin Madugu, sannan kuma akwai hanyar Minjibir Ungogo, sannan akwai kayan aiki da ƙarashin makaranta wadda take a cikin garin Minjibir Model Primary School, sannan kuma da kayan asibitin Bacirawa layin Madugu da aka yi na tsallaken gabas, sannan kuma da zagaye makarantar da muka gina a Kuntire, da motoci na jami'an tsaro na Vigilant Group. Kuma muna gode al'umma ƙwarai da gaske da yadda aka zaɓe mu, aka ba mu gudunmawa, aka dafa mana, muka zo muka yi wannan aiki lafiya, muka gama lafiya. Mun gode.
To sai dai dangane da wannan takaddama ne na tuntuɓi shi tsohon ɗan majalisar tarayyar na yankin na Ungogo Honorable Sani Ma'aruf Mai Wake dangane da abin da shi ɗan majalisar na yanzu ke zargin cewa aiki ne ya samo, to amma watakila saboda wasu dalilai na ƙashin kai shi Ma'aruf Mai Wake ke neman yi masa sinacin. Har ma dai ya aiko min da wata takarda da ke nuni da cewa shi wancan aiki fa ya fita ne kuma an amince gami da sahalewa a je a yi shi tun a cikin shekarar da ta gabata. Wannan ma dai turke ne, to amma dai mai sauraro ka san da yake lamarin da yawa, wai mutuwa ta shiga kasuwa, bari mu yi turke a nan. Alabashi ka bi mu bashi zuwa shiri na gaba, domin kuwa akwai sauran zance. To amma dai babbar tambayar a nan shine adadin kwanaki nawa ne ake ɗauka daga ranar da ɗan majalisa ya kai ƙuduri majalisa na neman wani aiki a yankinsa a kuma yi masa karatu gami da amincewa, sannan kuma a yi irin abin nan da akan kira da furosesin, waɗanda kuma suka cancanta su yi aikin su zo gami da kawo kayan aiki har ma a kafa allon aikin a dai zauren majalisar na tarayya. Wannan dai kaɗan ne daga cikin tarin tambayoyin da muke da su a hannu, wanda kuma ɗaya bayan ɗaya za mu ci gaba da bibiyar amsa har zuwa lokacin da haƙiƙanin gaskiya za ta yi halinta. Wanda kuma da hakan ne muke karkare shirin na wannan lokaci, sai kuma wakilanmu da kuka ji muryoyinsu suka kuma taimaka shirin ya zo gare ku kamar yadda kuka ji, musamman ma dai Aisha Rabi'u Musa, sai kuma Maryam Sa'id Tudun Wada Birge da kuma Ibrahim Hassan Bako Ɗanbatta.
Abubakar Haruna Galadanci da na shirye shirin kuma na gabatar nake mana fatan saduwar alkhairi.
Premier Radio.